Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa an sauya yanayin ɗaurin da aka yi wa tsohuwar shugabar Myanmar daga zaman gidan yari zuwa ɗaurin talala. Birtaniya ta ce matakin barazanar ta'addanci a ƙasar ya ƙaru matuƙa, inda ake ganin akwai yiwuwar kai hari cikin watanni 6 masu zuwa. A Najeriya, ɓangarorin da ke rikicin shugabanci a manyan jam'iyyun adawa na ƙasar sun fara mai da martani kan hukuncin da kotun ƙolin ƙasar ta yanke kan ƙararrakin da suka shafi jam'iyyar ADC da PDP.
Nasaran ba wai yayan jam'iyyar ADC kare ba, gabaki ɗaya wannan garin ta amsa cikin sowa, wanda ya nuna cewa wannan hukunci da ta yi wato ta sare mutuncin demokradiyya.
To har yau dai a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta sami nasarar cafke wani ƙasar gubin dan bindiga wanda ya addabi al'ummomi a ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar Zamfara.
Shi wannan gawurtaccen ɗan bindiga sunansa Audu Mai Kano, ya shahara ne wajen ɗauke mutane da ƙwace dukiyoyinsu, har kisan mutane yana yi. A musamman hanyar nan da ta shafi daga Ƙauren Namoda zuwa kasuwar daji.
To za kuma mu je ƙasar Uganda, inda ake wato aka ƙaddamar da wani gagarumin shiri na yaƙi da kwararowar bakin haure. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
A karan farko an haska hoton jagoran fafutukar kare dimokuraɗiyya da aka tsare wato da ake tsare da ita a Myanmar, Aung San Suu Kyi, a kafafen watsa labarai na gwamnati a karan farko cikin shekaru 5.
The only image of her seen before today was at a court appearance.
A cewar wakilin BBC, hotonta da aka taba gani kafin wannan karo shine lokacin da aka kai ta kotu a watan Mayu na shekarar 2021. Sojojin ƙasar sun ce wadda ta lashe kyautar Nobel Prize an mayar da ita hukuncin wato an mayar da hukuncin nata zuwa ɗaurin talala tare da rage mata zuwa shekaru 18. An kuma kama Mrs. Suu Kyi ne bayan kifar da gwamnatin ta a watan wato a wani juyin mulkin shekaru 5 da suka gabata. Sannan aka gurfanar da ita kan tuhume-tuhume da ake ganin ƙagaggu ne. A halin yanzu dai ana tsare da ita a wani gida da ba a bayyana ba a babban birnin ƙasar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce rufe mashigar Hormuz na taɗiye tattalin arzikin duniya.
Open the strait, let all ships pass, let the global
Antonio Guterres kenan ya ce a gaggauta buɗe mashigar Hormuz, a ba da dama ga dukkanin jiragen ruwa su wuce, a bar tattalin arzikin duniya ya numfasa. Ya ce ko a yanzu aka janye takunkumin har aka samar da kayayyaki, harkar samar da kayayyaki za ta ɗauki watanni kafin ta farfaɗo, lamarin da zai haifar da raguwar samar da kayayyaki da kuma tashin farashi. Ya bayyana hakan ne yayin da dakarun juyin juya halin Iran suka yi gargaɗin cewa za su kaddamar da zafafan hare-hare masu dogon zango kan Amurka idan Washington ta sake wato ta sake kai wa Iran hari. Tun bayan da rahotanni suka ce shugaba Donald Trump na samun goyon baya da yiwuwar ɗaukar matakan soji a kan Iran, farashin ɗanyen mai ya tashin gauran zabi a kasuwannin duniya. Isra'ila ta ce ta miƙa wa gwamnatin Girka fiye da masu fafutukar goyon bayan Falasɗinawa 170 da ta tsare, bayan da ta tsare jiragen ruwa masu ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza. Jiragen ruwa guda 50 ne ke tafiya a gabar tekun Crete lokacin da ake tsare da su. Masu shirya tafiyar sun yi Allah wadai da matakin tare da bayyana shi a matsayin fashin teku. Wani kakakin gwamnatin Girka ya ce ba a tuntuɓe su ba kafin Isra'ila ta ƙaddamar da sumaman. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya ta ce matakin barazanar ta'addanci a ƙasar ya ƙara ainin, inda ake ganin akwai yiwuwar kai hare-hare cikin watanni 6 masu zuwa. Sanarwar ta biyo bayan harin ta hanyar dabo wato ta hanyar daɓa wuƙa da aka yi wa wasu Yahudawa biyu a birnin London a ranar Larabar da ta gabata. Ta ƙara da cewa barazanar ta'addanci na ci gaba da ƙaruwa tsawon lokaci, inda suke samun goyon baya daga masu tsatsauran ra'ayin addini da kuma da ɓangaren masu ra'ayin riƙau da wasu ƙananan ƙungiyoyi a cikin Birtaniyar.
The suspected attacker is SS Suleiman, a 45-year-old Somali.
Wakilin BBC ya ce waɗanda ake zargin da aikata aika-aikar sunansa SS Suleiman, mai shekara 45, ɗan asalin Somaliya da kuma Birtaniya ne.
Tun da fari dai gwamnatin ƙasar ta sanar da ware ƙarin wasu kuɗaɗe domin kare al'ummomin Yahudawa bayan jerin hare-hare ya nuna wato na nuna kyama ga Yahudawa. An zargi gwamnatin Uganda da aikata kashe-kashe da sace-sace da kuma azabtar da mambobin jam'iyyar adawa a lokacin babban a bana. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ta samu rahotanni da dama cewa sojoji da 'yan sanda sun kashe masu adawa da gwamnati da ke mulki yayin da aka kama ɗaruruwan wasu. Zaben da aka gudanar a watan Janairu ya baiwa shugaban Uganda Yoweri Museveni nasarar zarcewa kan karagar mulki karo na bakwai. Sai dai ya ce ɓangaren adawa ne ke aikata tashe-tashen hankula da nufin sauya sakamakon zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Gabaɓin haɗin labarai a Myanmar su rawaito cewa an ɗauke tsohuwar shugaban ƙasar Aung San Suu Kyi daga gidan yari inda za a fara yi mata ɗaurin talala. A baya dai ana hasashen cewa ana tsare da tsohuwar shugabar wadda ta taɓa samun lambar yabo ta Nobel ne a wani gidan yarin sojoji a babban birnin ƙasar tun bayan da aka haɓarar da ita daga muƙaminta a juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2021. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Sanarwar da jagoran sojoji Min Aung Hlaing ya sanar ta ce ya mayar da ragowar hukuncin da aka yanke mata zuwa ɗaurin talala. Aung San Suu Kyi ta zama jagora a shekara ta 2015 bayan shugabannin Myanmar na wancan lokaci sun kaddamar da mulkin dimokuraɗiyya. Kafin nan ta kasance 'yar fafutukar kare dimokuraɗiyya a ƙarƙashin mulkin sojoji. Daga baya aka yanke mata hukuncin ɗaurin talala na sama da shekaru 15. Kafar yaɗa labarai ta nuna hotonta yayin da take zaune tare da wasu jami'ai biyu. Amma ɗanta Kim Aris ya ce ba shi da tabbacin tana raye domin hoton an ɗauke shi ne a shekara ta 2022. Ya shaidawa BBC cewar har yanzu bai samu gamsasshiyar shaidar da ta tabbatar da cewa an sauya mata wuri ba. A don haka sai ya yi magana da ita zai tabbatar. Kafin sanarwar ba abin da aka sani game da lafiyarta ko yanayin da take ciki. Cikin watan Disamba ne ɗanta Kim Aris ya bayyana cewar ya shafe shekaru da dama bai yi magana da ita ba. Tawagar lauyoyinta sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ba a ce da su komai ba game da ɗaurin talalar. Tun bayan kama Aung San Suu Kyi shekaru 5 da suka gabata a ranar da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinta, ba a sake jin ɗuriyarta sosai ba. A nasu ɓangaren lauyoyinta sun ce sun shafe shekaru 3 ba su ganta ba, yayin da iyalanta suka ce ba su yi magana da ita ba tsawon shekaru 2. Ganin da aka yi mata na ƙarshe kafin ranar Alhamis shine wata bayyana da ta yi a kotu a watan Mayu shekara na 2021 yayin fara sauraron ƙararrakin tuhumomin da aka bayyana a matsayin marasa tushe. Tun daga wancan lokaci an rage mata wa'adin hukuncin ɗaurin shekaru 30 da aka yanke mata. Bacewarta daga kafafen yada labarai na bayyana cewar akwai yiwuwar hukumomin soji na shirin sauya mata matsayi ko sakinta gaba ɗaya.
To a gaida Zulaiha Abubakar. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar ADC ɓangaren Sanata David Mark. Alƙalan sun kuma yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na cewa a tsaya inda ake da cire shugabancin ADC ɓangaren David Mark ɗin daga shafin INEC. Kotun ta kuma kori ƙarar da shugabancin PDP ɓangaren Tanimu Turaki ya shigar, yana ƙalubalantar matakin rushe taron zaɓen shugabancinsu da aka yi a garin Ibadan. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A hukuncin da kotun ta yanke ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Garba, ta ce masu karar su koma babbar kotun tarayya domin ci gaba da shari'ar da ake yi. Tun da farko dai tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa mai kula da yankin arewacin ƙasar, Nafi'u Bala Gombe, ne ya shigar da ɓangaren David Mark ƙara a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Yana zargin su da ƙwace shugabancin jam'iyyar. Wasu 'yan jam'iyyar ta ADC ɓangaren David Mark dai sun bayyana farin cikin su kan abin da suka kira gagarumar nasara.
Wannan shi ake kiran beauty of democracy, tunda Supreme Court ta yi kora wannan maganan da appeal court ta ce na sa status quo ante bellum. Kaga automatically yanzu party tana da leadership na David Mark da Rauf Aregbesola.
Ni ce shugaban mata na jam'iyya mai haɗaka, wato African Democratic Congress, ADC. Ai munna, mata sun yi munna. A madadin matan Najeriya muna godiya. Supreme Court sun yi abin da ya kamata, wato kotun ƙoli kenan. Yau kan Allah ya riga isar mana wannan kotu.
Barista Suleiman Dalun shine lauyan da ke kare ɓangaren David Mark na ADC.
Nasaran ba wai 'yan jam'iyyar ADC kare ba, gabaki ɗaya wannan garin ta amsa cikin sowa, wanda ya nuna cewa wannan hukuncin da ta yi, wato ta sare mutuncin demokradiyya kuma ta dawo da zaman lafiya Najeriya. Shin daidai ne kotun ɗaukaka ƙara ta ce ba mu yi daidai ba don ba mu nemi izinin ta ba muka kawo wancan a appeal, muka kalubalance umarni da ta bayar cewa mu mu koma a inda muke kafin aka zo kotu? Ta nuna cewa ina ne ake kafin aka shigar da kara, amma wannan shi umarnin da wancan kotu ta bayar, waye ya yake ta? Ita kuma ta hau kujeran karambani ta ba da umarni. Ita kotun ƙoli ta saukar da wannan umarnin, ta dawo da shugabannin na jam'iyya bisa matsayinsu.
To amma kuma Nafi'u Bala Gombe da ya shigar da ƙarar a kotun tarayya ya bayyana cewa wannan hukuncin na kotun ƙoli ya zame musu gobarar titi.
Alhamdulillahi, halattacciyar jam'iyyar ADC mun yi nasara a kotu, tunda kotu ta dismissing appeal ɗinsu, wato ta kori appeal ɗinsu. Sun tafi da neman kujeri guda bakwai a gaban kotu, kuma kotu ta kori guda shida, tabbatar musu cewa wato a ji a maintaining status quo ante. Kotu ta ce wannan kotu na court appeal ba ta da hurumi ta ba da shi, don haka a koma lower court, ita take da hurumi ta ba da wannan. To don haka wannan yana nuna maka cewa alhamdulillahi kotu ta tabbatar mana da nasarar mu. Suna cewa ba ni da hurumi, harka ne na hurumi ne na jam'iyya. Don haka yana tabbatar maka da cewa mu halattattun shugabannin jam'iyya muna ci gaba da gudanar da al'amarin jam'iyya, kuma wannan kotun da Supreme Court ta tabbatar da cewa ka koma a saurari karan a gama shi. Duk abin da kotu ta hukunci na ƙasa shine hukunci da za a yi, hukumar zaɓe za ta yi amfani da shi.
A kwanan nan dai jam'iyyar ADC ta nemi a gaggauta yanke hukunci domin fayyace makomar jam'iyyar, musamman hamayar shugabanci tsakanin ɓangaren David Mark da kuma ɓangaren Nafi'u Bala Gombe. A hannu ɗaya kuma kotun ƙolin ta yanke hukunci dangane da shari'ar jam'iyyar PDP, inda ta kori ƙarar da ɓangaren Tanimu Turaki shigar, yana ƙalubalantar matakin rushe taron zaɓen shugabancin su da aka yi a birnin Badun da kotun ƙolin ƙasar ta yi a baya. Yayin da yake sanar da matsayin alƙalan, mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban bara rashin da'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya dakatar da su daga gudanar babban taron jam'iyyar. To sai dai kin amince da kotun ƙolin ta yi da buƙatar da ɓangaren ya shigar na nufin a yanzu babu wani tsayin shugabanci a jam'iyyar ta PDP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tuwara yau dai muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda babban lauyan gwamnati kuma ministan ma'aikatar shari'a ta ƙasa ya nemi kotun ƙoli da ke Abuja da ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, da ta soke rajistar wasu jam'iyyun siyasa guda biyar na ƙasar. Ministan shari'ar ya bayyana wa cewa jam'iyyun na ci gaba da taka ƙa'idojin da kundin tsarin mulki ya shimfiɗa game da abubuwan da suka shafi ɓangaren zaɓe. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Babban lauyan gwamnati kuma ministan ma'aikatar shari'a Prince Lateef Femi SAN ya yi amfani da mukamin shi inda ya nemi hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, da ta soke rajistar da aka wa jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC, da sauran jam'iyyoyin siyasa guda huɗu da suka hada da Action People's Party APP da Action Alliance AA da Accord Party AP da Zenith Labour Party ZLP. Hujjar da ya bayar ita ce dukkan jam'iyyun guda biyar na ci gaba da taka tsarin zaɓe kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulki na ƙasar na shekara ta 1999. Ministan ya ƙara da cewa idan kotu bata tsoma bakinta ba, hukumar zaɓe za ta ci gaba da aiki tare da yin kurakurai wajen taka doka, kuma za ta iya yin karan tsaye wajen cika ayyukanta kacokan kamar yadda ya kamata ba tare da biyar abun da doka ta tsayar ba sau da ƙafa. Ministan da ya sanar da haka ne a cikin wata takarda da aka gabatar a kotu da wani rukunin lauyoyi da Farfesa Joshua Olatoke San ke jagoranta, inda ya jaddada cewa a matsayin shi na jagoran shari'a.
A mataki na tarayya, nauyi ne da ya rataya a wuyan shi ya ga ya kare dokoki da kundin tsarin mulki ya kumsa da tabbatar da ganin an bi doka game da yadda dokokin zaɓe suka kasance a bayyane. Bayan shigar da ƙara, wannan takarda dai ta masu shigar da ƙara ta nemi kotu da ta dakatar da jam'iyyun guda biyar daga shiga babban zaɓe na 2027 ta hanyar haramta masu gudanar da ayyukan neman zaɓe da gudanar da tarurrukan gangami na gama gari da gudanar da zaɓuɓɓukan fitar da gwanaye na jam'iyyu a faɗin ƙasa baki ɗaya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 16 a unguwar Sabon Kawo da ke jihar Kaduna, Najeriya. Haka kuma lokaci yake a garin Madawa da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin muna tafi da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je ƙasar Uganda, inda sama da 'yan ƙasashen waje 200 ne ake tsare da su a ƙasar a wani mataki na yaƙi da kwararowar bakin haure. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce an kai samame ne akan wasu mutane da ke zaune a wani kata.